Da Allah ba, ko wanda bata yadda da Allah ba, bata yadda da ranar lahira ba, ita ce take yin tafiya yadda ta ga dama. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kwana 3. Wato a baya halatta ga matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiya ta kwana 3 ba tare da muharrami ba. An gane, baya halatta. To ya za a yi a haɗa tsakanin wa'ancan hadisan, wannan hadisin ne yanzu da muka karanta shi wanda shi ke gaba gare mu, da kuma hadisin da ya ambaci kwana 3? Sai wasu malamai suka ce wato a su waɗancan hadisan sun zo ne a babin jawabi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, sai ya ba da jawabi haka cewa zai yi mace tafiyar kwana 3 ba tare da muharrami ba. Ya ce baya halatta ga mace ta yi tafiyar kwana 3 sai da muharrami. Kaga tambayar sa aka yi ba da amsa daidai da tambayar su. Kuma wa'annan yana bayanin asali ne, ba wai maganar kwana 3 ba ne. Wancan dai tunda tambaya aka mai ya ba da amsa, amma yadda lamarin yake daidai da kwana ɗaya ma bai halatta mace ta yi bulaguro ba ba tare da muharrami ba. A taƙaice dai hadari ne mace ta yi bulaguro ba tare da muharrami ba, matuƙar bulaguro ne da ya amsa sunan tafiya. Yadda in wata tafiya ce wanda bata taka kara ta karya ba, to wannan babu laifi. Amma haka kawai ta ringa tafiya, doguwar tafiya ba tare da muharrami ba, duk wanda ta buɗe wa kanta wannan babun, to kuma tana cikin matsaloli. Dole wato wanda take ta saba haka, ita da kanta inda za a tambaye ta, to za ta zama kamar jamage ce, ta ga dare iri-iri, ta ga abubuwa kala-kala. Amma yanzu akwai malamai na zamani waɗanda suke cewa saboda zamani ne, akwai kayan sufuri, abubuwa kala-kala da makamantansu, saboda haka yanzu irin waɗannan hadisan duk lokacinsu ya wuce, a tattara su a ajiye su. Cewa a yanzu a zamanance a ce mace a zamanin su jirgin sama da su jirgin ƙasa da motoci irin na zamani, a ce wai mace wai sai da wani muharrami ko wani menene da sauransu. Shi yasa zaka ga hatta a yana cikin sauye-sauyen da aka yi a Saudiya ma, shine da aka ba da lasisin tuƙi a mata. Yanzu aka ɗauke cewa dole wai sai da muharrami. Da mace sai da muharrami, ita kaɗai kawai ba za ta kama mota daga garin nan ta tafi garin can ba. Wannan duk aka ce wannan ya ci karo da rayuwar zamani. A ce a yanzu a zamanance yadda duniya ta ci gaba, a ce har yanzu wai mace wai ba za ta tashi daga nan zuwa can ba sai da abin nan. Kamar da yadda kaga ko a nan ma yanzu yan boko wannan shine da awasu suna ganin ai irin wa'annan hadisan ko dai kai malamin ne baka gane su ba, ko kuma kai ba gidaje ne baka san zamanin ka ba, shi yasa zaka zo kana magana akan su. Amma ba haka ba, meye yanzu zaka ce wai mai wannan yar makaranta ce, digiri take, ko ma kila ma digirin ma ba na ɗaya take ba, ka ce wani wai ba za ta tafi ba sai da bayan kanta ya waye, idanta ya buɗe, ba za a mata wayo ko wani a mata open eyes ba. Kai dan me zaka zo ka ce ba za ta yi tafiya ba sai da abin nan, sai da muharrami? Wannan ai bai ma taso ba. Matan da suke tafiya yanzu ƙasashe ma ba wani magana ba tare da muharrami ba, sai kuma a cikin ƙasarta ne daga wannan garin zuwa wannan za a ce sai da muharrami. Yanzu wata ma ka zo kana karanta mata irin wannan hadisin, ai ta tsinka mamari irin wannan ɗin Allah. Wata darakta ce ko wata mataimakiyar darakta ne ko wani abun nan, dama kullum a cikin tafiye-tafiyen take, za su tafi wani waye assignment ko wani workshop ko mai wane ne, za su tafi Ghana, za a tafi South Africa, za a tafi Ingila. Ana maganar aiki, ta an riga an mata booking ticket, an yi waye, kai ka zo kana cewa ai la yahillu limra'atin, wala ta kwada mamari. To nan duk suna cikin irin hadisan da yanzu a zamanance wa'yan duniya suke ganin cewa ai zamanin su ya wuce, gidadanci ne ma Allah haka suke faɗa. Ka zo yanzu a zamanance ma kana ɗauko irin wannan. Ya kada ga ƙasashen musulmi irin su Tunisia ɗin nan, in su Algeria ɗin nan, su Morocco, kana ga an riga an yanta mata. Wani wai mace wai ta duk wani abu da mace sun kankame, inna man nisa'u shaqa'iqur rijal, sun samu ina hadisi an ce ai mata shaƙiƙan maza ne, saboda haka shaƙiƙan mu ne, duk abin da muke su ma za su yi. Wani zancen ka cewa mace wai ba za ta wannan ba, an koma da yadda ake a Turai. Kawai mace in ta tashi uzurinta, jirgin ƙasa za ta hau, jirgin sama za ta hau, mota za ta hau.
An magana wai ta nemi wani izini sai wani mai kawai tafiyarta, ƙila ma'aikaciya ce, ƙila ɗaliba ce. Ɗaliban ma za ta iya a waje a can a makaranta za a ɗan fita ɗan wani abin nan, menene ake cewa excursion ko wani abu, kawai ta fita abinta a yi tafiya mai nisa, ko tana da wani assignment, akwai buƙatar ta je wani gari mai nisa, kila a can akwai wata babban labirari da abubuwan da za ta samu a can ba, ko za ta tafi ta ziyarci wani museum wanda a nan babu shi, a nan za ta samu wasu abubuwa da yawa. Ba wani abin nan, kawai tafiyar ta za ta yi. Saboda haka waɗannan suna cikin hadisan da a yau da yawa wanda suke 'yan duniya suke ganin ai waɗannan hadisan lokacin su ya wuce. Amma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama salihatun ne li kulli zamanin wa makan, daidai suke da kowane zamani da kowane wuri. Kuma su wa'annan 'yan duniyar da za su fito su faɗi gaskiya, ai sun san duniyancin su kawai suke. Saboda mace in dai za a bar ta sakaka kawai ta shiga ta fita ta furmutsu can ta furmutsu nan yadda ta ga dama, ka zama za a wanye lafiya ba. Shi yasa an ce je mage ce aka samu ta ga dare iri iri. Ko da yake su wa'annan kamar yadda kullum muke faɗa, ka san yanzu a wajen Almaniyawa zina fa daban, zina ta Allah da manzo da ya rubuta a cikin Alkur'ani fa daban, zina a wajensu daban. Wallahi azim, a wajen Almaniyawa da kuma 'yan duniya, 'yan bokon da shaidan ya hure musu kunne, su kawai abin da suke fassarawa zina shine in ya zama tilasta ta akai, ko amfani aka yi da wani mukami ko da wani ƙarfin iko aka razana ta ko aka tsorata ta, ba bisa santa. Amma dai a soyayya ne, so ne ya ja ta, tana so yana so, suna soyewa har suka je suka yi duk abin da za su yi, suna tafiya hotel ko wani waje su wannan su ba su ɗauke shi iskanci ba wallahi. Amma ya zama kuɗi ne aka ruɗe ta da shi, to wannan shine iskanci. Kuɗi ake bata, karuwa ce. A'a, zare mata ido aka yi, ko kuma aiki take nema aka hana ta, aka ce sai an, to wannan fyaɗe ya mata. Su wannan shine iskanci a wajen. Amma ta ce da zaɓinta ne, da zaɓinsa ne, suna sha'awar juna ne, suna mararin juna, suka je suka yi abin da za su yi, wannan su ba su ɗauke shi iskanci ba wallahi, ba su ɗauke shi. Ai akwai mutanen da su da kansu sun san 'ya'yansu 'yan iska ne, ko ba haka ba? Akwai wa'an shi wanda shi da kansa wallahi ya san 'yarsa ko ɗansa wallahi 'yan iska ne, shi ma ya sani, shi ma ya sani. Amma su irin wannan iskancin ba iskanci ba ne a wajensu. Amma dai je samu ta karamar yarinya ko wani abu, wani shi shine iskanci a wajensa. Amma wannan soyayya ne ta burge shi, suka amfani da san juna da ke tsakaninsu suka yi abin da suka yi. Wannan meye ne? Ai gani yake ai kowa ma dama yana yi, shi ma dama tsohon kura ne, dama abin da yake. Saboda haka ya kawai ya san kawai abin nan.